الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a masallaci al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Khaythama Zuhairu bin Harbin rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na tara insha Allah ta'ala, kuma muna dare na tara a watan azumin Ramadan, hijira da shekara 1444, daidai da 30 daidai ga watan uku miladiya 2023. Idan ba manta, za mu tashi kan asari na 74, shahi na 32. قال أبو القاسم البغوي: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عطاء، دقى عطاء، عطاء شيني عطاء ابن السائب، عن أبي البختري، أبو البختري بفتح الباء، دايما باء فتحة، sannan a yi makha'un sukun, sannan a yi mata'un fatha, wanda shine Sa'idu ibn Fairuz, Sa'id ibn Fairuz, an Hudhaifa, shi kuma yana riwaya daga Hudhaifa. Wannan isnadi ne wanda yake da'ifi, isnadi ne wanda yake da'ifi, yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, Ata ibn Sa'ib yana daga cikin wanda suka yi ikhtilati a ƙarshen rayuwarsu, suka samu rikicewar riwayoyi. Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan yana daga cikin waɗanda sun ji karatu da gare shi ne ba'da ikhtilat, bayan ikhtilati. Idan ba ku manta ba, ka'idar da muka karanta a mustalahul hadith, al-mukhtalit in ya zamanto amintacce qabla al-ikhtilat, to waɗanda suka yi riwaya da gare shi bayan ikhtilati, to ba a karɓan wannan riwayar ta sai an samu abin da ke tabbatar da ingancinta. Da haka Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan yana riwayar gare shi ne ba'da al-ikhtilat. Wannan illa ta farko kenan. Illa ta biyu, riwayar Abul Bakhtari Sa'id ibn Fairuz daga Hudhaifa riwaya ce mursala. Me ma'anar mursala anan? Munqati'a. Riwaya ce wadda take tsinkakkiya ce, bai shi karatu ba daga Hudhaifa, kamar yadda al-Imam al-Mizzi ya faɗa a tarjamar shi Abul Bakhtari a cikin Tahzibul Kamal a mujalladi na 11, shahi na 32 idan ban manta ba. An Hudhaifa annahu qal, daga Hudhaifa cewa Hudhaifa ya faɗi cewa inna ashabi ta'allamul khaira, yace abokanaina daga cikin sahabbai sun koyi ilimin alkhairi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato su ɗabi'ar su in sun zo sukan yi tambaya ne kan alheri. Wa ana ata'allamu sharra, ni kuma in nazo sharri nake ƙoƙarin sani. Qila, sai aka ce mishi, wa ma yahmiluka ala hadha? To amma kai mi ya kai ka mutane na tambaya kan alheri, kai ko kana tambaya game da sharri? Qala, yace innahu man ta'allama makana sharri yattaqihi. Ai yadda lamari yake a yau za ku kawo mana sabuwar bid'a, ana karatu kuna surutu. Yace innahu man ta'allama makana sharri yattaqihi, wanda duk ya koyi wurin sharri, wato duk wanda ya san sharri To zai kiyaye kanshi daga gare shi. Wato hikimar Hudhaifa shine in baka so ka abka ma sharri, sai ka san sharri. Da haka sai ya zama to shi yana ƙoƙarin sanin sharri dan kada ya abka mishi. To wannan maganar kwatankwacinta da ma'anarta ta tabbata daga Hudhaifa a Bukhari da Muslim. An fahimci wannan? Kenan wannan isnadi da muka karanta isnadi ne da'ifi, amma ita maganar ma'anarta da asulinta na Bukhari da Muslim, cewa kanan nasu yas'aluna anil khair, mutane sun kasance suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da alkhairi, ya ce wa kuntu as'aluhu anil shar, ni kuma na kasance nikan tambaye shi game da ababen sharri da ke faruwa ko za su faru nan gaba, saboda makhafata an yudrikani, dan ina jin tsoron kada ya riske ni. Shi yasa za ku ga a cikin sahabbai babu wanda ya kai Hudhaifa ibn al-Yaman ƙwarewa a wajen sanin ahadithul fitan, hadisan da suke bayanin fitintunu da za su bayyana da alamomin tashin kiyama da rigingimun da za su faru a cikin ainihin al'umma. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana keɓance shi bil asrar, da waɗansu sirruka. Daga ciki Annabi ya gaya mai sunayen minahikai, ce wane minahiki ne, wane ma minahiki ne, wane ma minahiki ne. To da Umar ya ji labari sai ya zo wajen Huzaifa ya ce dan Allah ina nema alfarma, akwai sunana a list ɗin nan ku babu? Wa Umar huwa Umar, bayan Umar din yana Umar yana ji makan shi me tsoron nifaq, minahici. Shi yasa ɗaya daga cikin salafa yake cewa ba wanda ke ji makan shi tsoron minahici illa mu'min alladhi salima minhu, muminin da ya kuɓuta daga minahici shi ke tsoron me minahici, amma ba wanda zai amince mai sai wanda yake mai munafiq. Ya ce ma Umar baka cikin su, amma dai ba zan sake gaya ma kowa bayan ka. Da haka sai zamanto mutane suka mai da Huzaifa shine ma'auni. Idan mutum ya mutu sai a tsaya a jira Huzaifa zai zo jana'izar shi ko ba zai zo ba. Da an ga ya huce a gaba to an san laisa minal munafiqina. A cikin wannan asarin mukan samu fa'idar cewa baya wadatar da kai ka san alheri kadai, sanin alheri kadai bai wadatarwa, sai an nuna maka sharri kuma a tsoratar da kai da gare shi. Shi yasa baya wadatarwa ka karantar da tauhidi kadai ba tare da inkari ga shirka ba. Baya wadatarwa ka karantar da sunna kadai ba tare da inkari ga bid'a da 'yan bid'a ba. Dole sai ka haɗa biyu ɗin a lokacin karantarwa take dacewa da ta sunna. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا موسى بن علي عن أبيه وند شيني علي بن رباح اللخمي يتي كان زيد ابن ثابت إذا سأله رجل عن شيء. زيد بن ثابت ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya fi kowa ƙware rabon gado cikin sahabbai. Wannan takassusi ne na Zaidu ibn Thabit. Sannan gashi kuma cikin wayanda suke ƙurra masana alƙur'ani. Kwamitin da aka naɗa na rubuta alƙur'ani a zamanin Umar yana ciki. Haka a zamanin Uthman kwamitin da aka sake naɗawa wajen a ɗora mutane kan nusakh na alƙur'ani guda ɗaya yana cikin wannan kwamitin. Da haka yana daga cikin manya-manyan masana ilimi. To Zaidu ya ce, yake cewa Zaidu ya kasance idan an tambaye shi game da wani abu, kala sai ya ce Allahu lakana haza, ya ce na haɗa ka da Allah, kamar ka ce mutum dan Allah, dan Allah lakana haza, wannan abin da kake tambaya game da shi ya faru ya abku, kamar abin da ka zo kake tambaya an yi shi ne. Fa in qala na'am, in mai tambayar ya ce eh wannan matsalar ta faru, to takallama fihi, sai ya fatawa ya ba da amsa. Wa illa, amma idan aka ce abun bai faru ba kawai muna ga kaddara ne, wai in ya faru mecece amsar, to lam ya takallam, bai magana, sai watsi da matsala. Wannan ya daga cikin ɗabi'un da ake rawaitowa daga salaf.
Da yawa daga cikinsu suna kyamar ka rinka tambaya game da abin da bai faru ba. Kamar wani ya zo ya ce idan aka wayi gari wai babu Ka'aba, ya za a yi sallah? To sai su ce ka bari har radda babu Ka'aba sai ka zo ka yi tambaya. An fahimci wannan? Ko mutum ya zo ya tambaye ka ce da Allah malam, idan mutum ya mutu a cikin aljanna, matarka wadda ka aura a nan duniya, matar da ta auri maza biyu ko uku ko huɗu, wanne ne mijinta a aljanna? Sai ce ka bari in mun shiga aljanna za ka gani. Duk da wannan matsala akwai hadisi a kanta. To amma waɗansu malamai ka tambaye su game da wannan, sai ɗaya daga cikin salafa aka tambaye shi, Iblisu an ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Kenan wannan ya nuna Iblis yana da zurriya. Ka'idar samun zuri'a kuma akwai mata. To wace ce matar Iblis? Yace zaka irsun lam nashhadu. Yace ba tare da shi aka yi ɗaurin auren ba. Irin waɗannan amsoshin sun dace ga irin waɗannan tambayoyi. A nan ƙasar akwai ɗaya daga cikin malamai, daga cikin malaman sunna da ya rasu rahmatullahi alai, wani ya bugo waya ya ce malam, ya ce tambaya gare ni, ya ce sama tauraruwa nawa akwai? Ya ce ban yi karatu sama ba, ce ƙasa ne karatu. Ya ce ban yi karatu sama ba. To irin waɗannan tambayoyin da ba su da ma'ana ko abin da bai faru ba, kada ka rinka tilasta kanka cewa sai ka san shi, ko abin da sanin shi ko jahiltar shi ba abin da zai ƙara ka ko ba abin da zai rage ka. Kamar yanzu ka tambaye muka ce ina sandar Annabi Musa. Yanzu in ka san inda sandar Annabi Musa take, wannan yana da alaƙa da shiga aljanna ko shiga wuta? A ce in baka santa ba za ka shiga wuta, ko in ka sani za ka, baya da alaƙa da wannan. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي عن سفيان، وانا سفيان الثوري، عبد الرحمن عن سفيان الثوري كنا، عن عبد الملك ابن أبجركو عن الشعبي، دقاء الشعبي عامر ابن شراحيل الشعبي، عن مسروق ابن الأجدع أبو عائشة أنه قال يتي سألت أبي ابن كعب، يتي ناتم بي أبي بن كعب عن شيء جمد ولا أبو. طبعا أبي بن كعب yana daga cikin kibaru ulama'i sahaba, yana daga cikin manya-manyan sahabbai, na daga cikin falalar shi annabi ya ce mishi Allah ya min umarni in karanta maka suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Yace Allah ya kira sunana, yace ka karanta ma Ubayyu dan Ka'ab, yace eh, sai ya fashe da kuka saboda murna. To kaga wannan yana nuna cewa yana da falala. A sunan Abi Dawud wata rana an yi sallah, Qur'ani sai ma annabi nauyi. Kun sa alqur'ani yana da nauyi wani lokaci, hatta annabawa, hatta annabi sallallahu alaihi wasallam kaga Qur'ani ya mishi nauyi. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Aka yi da sallah sai annabi ya waiwayo ya ce afikum Ubay, akwai Ubay dan Ka'ab tare da ku? Ya ce ha ana za ya Rasulullah. Ya ce annabi gani. Ya ce baka ji Qur'ani ya min nauyi, me yasa baka tada min ba? Ya ce wa ya sanar da ni ko an shahi ayar in yi kalfa da ganganci? Sai annabi ya ce a shi dan adam ne, ababe siffofi na ɗan adamtaka akwai waɗanda suke iya samun shi kamar mantuwa. Da haka annabi yakan yi mantuwa shi ma alaihi salatu wassalam. Ya ce da haka idan na yi mantuwa sai ku tuna ni. To bai dan Ka'ab aka tambaye shi game da wata mas'ala, faƙala sai ya ce akana ba'd, abinda kuke tambayar ya faru ta kwana? Qultu, sai na ce mishi la, abun bai faru ba. Sai ya ce to fa ajimna hatta yakun, to ka hutar da mu har abun ya faru. Na ina ganin dabt din fataha ne yasa wajen ku kasra ya kamata ya zama. Yace ka hutar da mu hatta ya kuna, har abun ya faru. Yace fa idza kana, idan lamarin ya faru, to ijtahadna laka ra'ayana, sai mu yi maka ijtihadin ra'ayinmu. Ku lura irin waɗannan mas'aloli da ake zuwa ai tambaya da ba su faru ba, akwai waɗanda mas'aloli wanda asali babu nassi yankakke ma akai. To kaga idan Akwai abin da malaman fiqh suke ce ma annawazil, ababen da abkuwa suke daga baya su faru wanda a da ba a san su ba. To irin waɗannan in sun samu al'umma, manya-manyan malamai, masana, gogaggu, mujtahidai suke zauna sai su yi ijtihadi, sai su kiyasta wannan abin da ya faru da ayoyi akan ayoyi da hadisai da ƙa'idodi na shari'a, sai su baiwa wannan abun hukunci. To wani lokaci suna iya su yi ittifaki, wani lokaci suna iya su yi saɓani. To kaga idan ya zama to abun bai ma faru ba, to ba buƙatar a zo a yi ta jayayya ko tankiya game da shi. Da haka ya ce ya bari in abun ya faru to za su yi ijtihadi sai su gaya mai hukunci, amma tun da bai faru ba kawai ya hutar da mutane. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي قال حدثنا مالك ابن أنس إمام دار الهجرة عن الزهري محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري عن سهل ابن سعد الساعدي رضي الله عنه أنه قال yake cewa كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل. Annabi ya ƙi tambayoyi waɗanda ba su da ma'ana, ko ka ce tambayoyin da ba su dace ba. Wa'abaha, kuma ya aibata su, ya aibata yin irin waɗannan tambayoyi. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin Al-Minhaj sharhin Sahihu Muslim ya yi magana game da wannan hadisi, tunda wannan hadisi asali yana a cikin as-sahihan. Yake cewa tambayar da duk take da alaka da mutuncin wani kuma bata faru ba, to irin wannan annabi na inkarin ta sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shi yasa sahabin nan da ya zo ya tambaya ya ce, ya Rasulallah, idan mutum ya zo gidan shi sai ya kama kwarto tare da matan shi, zai kashe shi ne shi ma ku kashe shi, ko koya za ta faru? To sai annabi ya kyamaci wannan tambayar alaihi salatu wasalam, saboda kaga me, tana da alaka da mutunci musulmai kuma bata faru ba, sai annabi ya ƙyale shi alaihi salatu wasalam, kuma ya nuna rishin gamsuwar shi da wannan tambayar. To bayan wannan sai kun mutumin ya dawo ya ce abin da na tambaya a kai an jarrabe ni da shi. To annabi ya ce albayyinatu wa illa haddun ala zahrik, albayyina wa imma haddun ala zahrik, ko ka kawo shaidun da ke nuna matarka ta yi zina, ka kama ta da wani, ko mu tsayar da haddi na ƙazahi a kanka. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi yana da tabbacin sai Allah ya kuɓutar da shi daga wannan matsala. Sai ayoyin li'ani suka sauka. To ku lura a nan, na daga cikin matsalolin da malamai sun yi ittifaki a kai na babin gulma, yi da mutuncin nama. Akwai wurare da malamai ke ƙididdigawa guda shida ko bakwai ko abin da ya kama da haka, cewa a nan ya halatta ka yi da mutum. Sai su ce daga ciki akwai lokacin da ka zo kawo ƙara. Idan ka tashi daga nan ka zo gaban alƙali ka kawo ƙarar wane, ai sai ka yi da shi, ka ce wane wane ya zalunce ni, ya ci kuɗi na, ko ya min kaza ko ya min kaza. A nan kana ga yi da shi ne, kaga na amma ya halatta. Ko idan mace ta zo neman fatawa game da mijinta, ai Hindu radiyallahu anha ta zo da annabi alaihi salatu wasalam ta ce inna Aba Sufiyana rajulun shahihun. Ta ce Abu Sufyan mutum ne mai taurin hannu, bai bani mu da 'ya'yana abin da ke wadatar da mu. Kaga wannan ta ci naman shayi. Amma tun da a babi ne na alƙalanci ko babi ne na neman fatawa, to kaga wannan ya halatta. Ko mutum ne ya zo tambaya game da matar shi, to kun ga wannan ya halatta ko? To amma shi da kanshi irin waɗannan tambayoyin da kansu in za ta yuyu a gare ka, a kar ka hito ƙarara ka nuna ga wanda kake tambayar a kan shi, wannan ya yi maka alkhairi. Tunda in kan mijinki kike tambaya, mijinki dai sutura ki ce, in mutuncin shi ya zube, ke ma taba'un lahu, kina biye da shi. Haka idan ka zo ka fallasa matarka ka tallata ta, in ta kumyata, kai ma taba'un laha, tare da kai ne. Da haka mutum ya yi tambaya da sigar cewa Me hukuncin matar da ke kaza, ko me hukuncin mijin da ke kaza. Amma akwai mas'alolin da ba makawa dole sai ka hito kiri-kiri. To a irin wannan hali in ba makawa sai ka hito, wannan ba matsala ba ce. Amma in dai kana iya kaucewa, to ka kauce din yafi. Haka a babin tambaya ba buƙatar kai ƙarya. Wannan in kun lura mutane da yawa suna abuka, in kuna sauran tambayoyin da ake malamai za ku ji. Sai ka ji mutum ya zo ya ce wani ya ce in mishi tambaya, ko wani ya aiko ni, ko wani abokina, ko wata abokiyata ta ce in mata tambaya, kuma tana tsaro tambayar, kai ka san wannan tambayar ita ce ta shafa. Ko ya ce malam wani abokina ne ce in mai tambaya, kuma akwai bayanin da ka fara yin shi an sani, ana iya ganewa cewa wannan mas'alar, kamar yanzu in mutum ya zo yana baka tafsiri game da mas'ala, babba da ƙarami, abin da ya faru da babba da ƙarami, da ɗaɗɗe da na kusa, da siffofi da me, ka san da wannan matsalar shi ta shafa. To me ya buƙatar sai ka yi ƙarya? Kawai ka ce kana da tambaya, ina da tambaya, me ya hukuncin kaza kaza, shikenan. Tunda shi malami bata dame shi ba, kai ne ba kai ba ne, ko ma waye dai, amsar dai ita dai tambayar, amsar ta ita dai ce amsar ta. Kenan ba buƙatar kai ƙarya, wanda wannan ƙaryar tana da yawa a cikin mutane. Ko ka ga mutum a ciki ya yi tufka da warwara, a farkon tambaya ce ma wani ne ya ce, can in ta nisa sai ce wata ce, ya manta da ya ce ma wani ne da farko. To wannan biya daga cikin illar ƙarya, ba buƙatar sai ka yi ƙarya. Haka mas'alolin da kamar yadda ya gabata, mas'alolin da ba su faru ba suna shiga cikin wannan hadisi, ko mas'alolin da ba su da unhwani, ba su da fa'ida. Akwai radda sahabbai kamar yadda yake a Bukhari suka matsa game da tambayoyi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku yi tambaya, duk tambayar da kuka yi sai na ba ku amsa. Wani ya miƙe ya ce to wane ne babana? Ya ce mishi babanka shine wane dan wane. To Umar sai da ya fahimci abin ya bata ma annabi rai alaihi salatu wassalam, sannan ya nemi uzuri wajen annabi, ya ce sun tuba sun koma ga Allah. Shi yasa Allah ya ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, kar ku zo ku rinka tambaya game da abin da ya muku bayanin su, ba za ku ji daɗi ba. Wani ya taba zuwa ya ce ma annabi aina abi, baban shi ya rasu ne. Ya ce aina abi, ya ce abuka finna, ubanka na wuta. Ba shi kenan ba, kaga ya kwakwalo makan shi. To irin waɗannan tambayoyin duk mutum ya kauce musu. Ko tambaya ya ƙure, ka zo ka yi bincike kan wata mas'ala, kana so ka gwada malamai kaga su ma suna da ilimi game da mas'alar ko ba ta da, sai ga mutum yana gwada malamai. Wata mas'alar da yanzu ne ka binciko ta, wani ai shekara 20 da karanta ta, yanzu ne take sabuwa gare ka kai. Ko tambaya ta mutum ya buga kanun malamai, ya zo ya tambayi wannan, ya zo ya tambayi wancan, ya zo ya tambayi wancan. Kuma in ya zo tambayi sai ya ce ga tambaya amma na tambayi malam wane ya ce kaza, to kar ka ba shi amsa, kar ka ba shi amsa. Akwai wanda suna yi ne don su haɗa fitina tsakaninku. Sannan akwai masu tatabbu'in rukhas, tatabbu'in rukhas, 'yan neman sauƙi. Da haka in ya zo nan ya tsara ma, in ya ji ta yi zagi ko ta yi gwiɓi da yawa ba ta shayuwa, sai ya ƙara gaba. Can ma in ya ji ta yi gwiɓi da yawa sai kuma ya ƙara gaba. To sai ya zo ya samu inda yake ganin ko ya canza maganar, ko malamin da ya san bai da jin tsoron Allah cikin lamurran shi. Yanzu a al'umman nan namu duk wanda ya maka shi adalci, in ka zo kana so ka tambaya fatawa ta tsakani da Allah wadda ba son zuciya, ka san inda za ka yi, ka sani ko ba sani ba. In kuma kana son a yi tahiyar maciji, ka san inda za ka. Akwai irin tambayoyin da sun taso, in an ce a je wajen malaman suna sai ce wallahi kar ku je, ba za ta yi muku da daɗi ba. Yawwa, saboda ya san can ba za a bi mai son zuciyar shi ba. Qala haddathana Abu Khaythama, ya ce Abu Khaythama ya sake ba su labari. Qala ya ce haddathana Abdurrahman, ya ce Abdurrahman dan Mahdi ya ba su labari. Qala ya ce shi kuma haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba su labari الثوري عن زبيد, daga Zubaidu annahu qala ya ce ma sa'altu Ibrahima an shay'in qattu, ban taɓa tambayar Ibrahimun Nakha'i game da wani abu ko so ɗaya, illa ra'aitu fihi karaha, sai na ga alamun kyamar tambaya a huskar shi. Yana tsoron fatawa, bai son harkar fatawa. Shi yasa da ka zo ka ce kana da fatawa, sai ga huskar ki ta canza. Taba'an wannan saboda gudun kada ya je ya ba da fatawar da za ta halaka shi, ta kai shi wuta, ya zamanto ya halatta haram ko ya haramta abin da yake halal. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا هشيم، هشيم ابن بشير الواسطي، قال حدثنا حجاج، حجاج ابن أرطاة كينا، عن عطاء wanda shine ibn Abi Rabah wa ibn Abi Layla. Anan Hajjaju yana riwaya ne daga mutum biyu, Ata ibn Abi Rabah da kuma ibn Abi Layla Abdurrahman. An Ata, daga Ata. Wannan Ata din na farko na hi kyautata Ata ibn Sa'ib ne, na biyu din shine Ata ibn Abi Rabah. Annahu qala, Ata ibn Abi Rabah yake cewa kunna nakunu inda Jabir, ya ce mun kasance mukan zo wajen Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ɗaya daga cikin sabba Annabi sallallahu alaihi wasallama masu falala da daraja. Matashi ne mai hankali da hangen nesa da dubara. Yakan yi gurin zuwa jihadi lokacin baban shi na da rai, amma sai uban ya ce mishi ya zauna gida ya kula da iyali, shi uban sai ya je jihadi. Da aka zo yaƙin Uhud, kahin uban ya hita ya ce ina ji a raina in na zo wannan yaƙi ban ce zan dawo ba. Ya ce da haka ga wasiya, ana bi na bashin kaza, ga kannunka, kannu gare shi duk mata ne wajen guda bakwai ko abin da ya kama da haka, suna da yawa. Ya ce ka kula da su. Aka zo aka yi yaƙi, baban shi yana daga cikin suka samu shahada a yaƙin Uhud. To ana nan da ya tashi aure, ina so ku lura da wannan darasin da kyau. Da ya tashi aure bai auri budurwa ba, sai ya je nemi bazaura, sai ya kawo ta a gidan shi. Da Annabi ya tambaye shi, ka yi aure, mi ka aura? Ya ce bazaura. Me yasa baka auri budurwa ba? Hikimar ita ce me? Yana da kannu mata shida ko bakwai wanda dukkansu 'yan mata ne. Sai ya je ƙara ɗauko budurwa ya saka a cikinsu, to gidan zai tarwatse, don dukkansu 'yan bana bakwai ne. An fahimta? Kamar ka tara tawaga ce ta 'yan hayaniya, saboda ba wadda adda khibra, babu mai wata experience ko wani dogon hangen nesa, dukkansu ɗanyu ne. To da haka sai ya je ya auro wadda ita tana da khibra, tana da basira da hangen nesa. Ai mun taɓa wannan bayani ai ko? Muka ce hangen nesa da tunani da gogewar rayuwa ba makaruhi ne ka kiyasta bazaura da budurwa. Makaruhi na rayuwa, ba na shari'a ba. Saboda babu kwatance. Kamar ka zo nema aiki ne, a ce ku duka kun zo nema aiki, kana da lisans, yana da lisans, amma shi yana da gogewa ta aikin shekara 5, kai kuma ɗanyen gayan diplom ɗin ne gare ka, baka taɓa aiki ko shekara 1 ba. Wanne ya kamata ba aiki? Yawwa, an fahimta? Shi yasa nake ce muku in ka tashi aure ka natsu. Na ɗaya, menene yasa za ka yi auren? Don mutanenmu suna aure ba hadafi. Wane ya yi aure, to ni ma zan yi. A wane muna kasuwa layi ɗaya da shi, ya yi mata biyu, uku, huɗu, ni ma sai na ƙara. To kaga wannan bai da hadafi. Ya kamata ne idan ka tashi za ka yi aure ka san wai meye hadafinka na aure, meye yasa za ka yi auren nan. In ka kalli aurarrakin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, dukkan su gaba ɗaya kowanne yana da wata hikimar da yasa Annabi ya yi shi alaihi salatu wassalam. To ai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yanzu akwai lokacin da namiji yana iya kai, akwai shekarun da namiji yake kai wanda mace ɗaya ba ta isar shi. Akwai namijin da akwai shekarun da in ya kai mace ɗaya ba ta isar shi. Da haka in ya zo ya ce zai ƙara aure, ita matar abin da take kallo, shekaru na 10 da kai ko 15 ko 20, Me za ka yi aure a yanzu? Ni ka rasa a wajena? Mene ne ba ni maka? Shi matsalar shi duk ba wannan ba ne. Matsalar shi ya kai matakin da yana jin mace ɗaya ba ta isar shi, saboda in tana jinin haila shi ma yana yi, in tana biki shi ma yana yi, in ta yi balaguro ya yi balaguro, in ba ta da lahiya sai ya yi ɗori. Akwai wanda waɗannan ababen ba ya da juriya, a ce mace ta yi kwana 5 tana jini shi yana zaune haka, akwai wanda bai da juriyar haka. To a wannan lokacin in ya ce za ya yi aure ba ya son mace ta gitta mai. Mata ku fahimci wannan, ba duk lokacin da wai mijinki ya tashi aure ba shine me kamar kin kasa ne ko bai son ki ne ko baki nan ga kyauta, ba wannan ba ne. Akwai lokacin da yanayi ne kama mace ɗaya ba ta isar shi. Ai shi yasa ga Allah yana da hikima ya ce kai huɗu ɗin nan. Yawa in ɗaya ba ta isar ka, ka ƙara biyu, uku, huɗu. In ka ga huɗu ba su ishe ka ba, to yana ganin naka rashin lahiya ne, baka da lahiya, baka da lahiya. Sannan wajen auren ko samari kake, in ka tashi aure ya kamata ka auna kai a matsayinka na yanzu bazaura ce ta dace da kai ko budurwa. Tunda Jabir yana samari ne ya auri me? Ya auri bazaura. Annabi alaihi salatu wasalam auren shi na farko bazaura ya aura. Kenan ka'idar cewa wai dole in samari zai yi aure sai ya auri budurwa, ba wanda ya ka'idantar da wannan, kawai al'ada ce da gargajiya. Ba mamaki a gidanku mahaifinku ya rasu, mahaifiyarka ta gaji, kuma ga ka da ƙananan ƙannu an baro ma. To kaga a nan inda za ka kalli maslahar mahaifiyarka da waɗannan ɗanyun yara da aka baro ma, ya yi cancantar ka auri me? Ka auri bazaura. To akwai wanda shi ba ma wai nauyin wani ne kan shi ba, a'a tashi rayuwar ce. Akwai wanda bai da lokacin budurwa ne, tunda kamar yadda muka yi budurwa ɗanya ce, komai sai an koya mata, komai sabo yake gare ta. To in baka da lokacin ka tsaya kai ta wannan ko ai ta ma exercise kana ta korije, in baka da wannan lokacin to ƙara ka ɗauko wadda ta huce wannan babin ka zauna da ita. Amma za ka ga saboda kuskure a al'ummar mu, in ga matashi zai auren bazaura sai abin ya zamanto wani abun aibatawa. Wani lokaci uwayen masu ce bai da hankali, ina kai ina bazaura, baka da wayo, bazaura ta yi ƙarhinka. Wani lokaci ma a ce mai warin uwarka za ka auro, duk da a kushe. Ta yiwu shi da ya ga bazaurar ya gamsu da tarbiyyarta da addininta da halayyarta, dan ba duk matar da aka saki ce mutumniyar banza. Kaga wannan matsalar ma muna da ita. Kamar mutane sun ɗauka da an saki mace to ba ta ƙwarai ba ce, ba haka ba ne. Akwai wadda ita ɗin ce ta ƙwarai, namijin ne na banza, ba ta iya ci gaba da rayuwa da shi ko dai saboda yana da kasawa addini ko dan bai cika haƙoƙinta, ta zaɓen makanta bari ta rabu da shi. To kai kuma sai ka hukunta ta. A zamanin sahabbai waɗansu sun yi aure sun rabu, da matan da aka rabu da su da su sahabban wanne ne na banza? Za ka iya samun mace ta ƙwarai, namiji na ƙwarai, amma su kasa zama da juna saboda akwai wani abu da ke cikin rayuwar da sun kasa gamsuwa da juna a kai. Shi namijin ya ce bai so, ita kuma ta ce tana so. To sai suka da ƙarshe miye maslahar a rabu. Da haka ba duk wanda aka rabu da ita ce ba za ta zamantowa mutum ne banza ce ko abin da ya kama da haka. Jabir ibn Abdullah Ata'u ya ce sukan kasance a wajen shi, fa yuhaddithuna, sai ya ba mu hadisi ya rinka karantar da su. Yace fa idza kharajna min indihi, idan muka hito daga wajen Jabir, tadhakarna hadithahu, sai mu rinka muzakarar abin da muka koyo na karatu, mu rinka muraja'a, mu rinka bita tsakaninmu kamar yadda muka yi bayani a darasin jiya. Yace fa kana Abu Zubairi min ahfazina lil hadith, sai ya zamanto Abu Zubair Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus ya kasance ya fi kowa har da cewa ga hadithan Jabir. Shi yasa zaka ga Muhammad ibn Muslim Abu Zubair, malaman hadisi na da magana game da har da shi, amma sukan ce riwayoyin shi daga Jabir ƙwararrun riwayoyi ne, kamar yadda wannan asarin yake ba da shaidu akan haka. To a ciki kun ga ya nuna cewa na daga cikin ɗabi'ar magabata in sun ɗauki karatu ba zuwa suke su kwanta ba, suna muraja'a su yi muzakara. Sannan kuma a cikin wannan ya nuna cewa a lokacin magabata hatta tsaraikun juna suna ƙoƙarin yabon juna da alheri.
Kun san akwai matsalar da malamai ke ce ma kalamul aqran. Galibi za ka samu inda suke warin juna ne, tsare kun juna ne, ko a ilimi, ko a mulki, ko a shekaru, ko a arziki da kasuwanci, ko a sana'a iri ɗaya, za ka samu akwai wani nau'i na gogayya tsakaninsu. Wani lokaci ma wani nau'i na hasada na iya shiga, saboda kana ganin wannan warinka ne, tare kuka yi karatu, don me za a ce ya ɗara ka? A tare kuke kasuwanci, don me za a ce ya ɗara ka? To galibi shaidan na ingiza mutum ka yi makarinin ka hasada. Shi yasa malamai sukan ce abin da yake shiga tsakanin warin juna na sukar juna da aibata juna, asulin shi naɗe shi ake, ba a rawaito shi. Kamar yadda Zahabi yake cewa kalamul aqrani yutwa wala yurwa, maganar tsare ku akan junansu naɗe ta ake, ba a rawaito ta, sai dai in mutum ya yi magana bil hujjati wal burhan. Ko da mutum tsaranka ne, in yana kan bid'a ko yana kan kuskure ko kan inhirafi, kai mai martani ko kai magana akan shi da adalci da hujjoji da insafi, to nan za a karɓa, ba a zance a ce wai kalamul aqrani ne. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن قابوس ابن أبي ظبيان، daga Qabus dan Abu Zabiyan, annahu qala, yake cewa sallaina yawman khalfa Abi Zabiyan, ya ce a wata rana sun yi sallah a bayan Abu Zabiyan, salatal ula, sallah ta farko.
Shaidan ne. Amma bin abu a hankali sannu sannu, to wannan daga Allah yake. Kuma galibi wanda bai tsaya yayi dogon tunani kamin ya ɗauki mataki, bai bin lamurra a hankali, sai ka ga nadama tana da yawa a rayuwar shi. Sai ka ga nadama tana da yawa a rayuwar shi. In dai komai kutsa kawai kake, baka tsaya ka auna, ko baka tsaya ka yi shawara, baka tsaya ka yi hangen nesa, baka tsaya ka yi tunanin me zai iya biyowa baya, to so da dama, so da yawa sai nadama ta yi yawa a rayuwarka. To sai ya zama to shi wannan sahabi Allah ya bashi da juriya da kuma bin lamari a hankali. To galibi in kaga mutum na bin lamari a hankali, sai ka isko shi da juriya mafi yawa, saboda wanda bai da juriya bai iya bin lamurra a hankali. Ba ga akwai mutanen da ko abu yake so ya sai, yadda ka san mace na naƙuda ne. Yanzu akwai wanda in yanzu ya haɗo a hankalin shi da daren nan yana so ya sai waya iPhone, to duk inda take so yake a same ta kafin asuba. Mai kabarniya da abu yake nan, kabar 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 kabar. Ƙarshen da cikin wannan gaugawar an ga yana son ta, sai a buga mai wata take lalace. Sai daga baya kuma ya koma na dama, kai inda ma haƙuri ne ya ashe ma wani na kawo su kuma na ƙware yake kawowa. Me ya kawo wannan? Shine gaugawa cikin lamari. To al'ashajji ya yi ma annabi wata tambaya mai mahimmanci, sai ya ce ma annabi, waɗannan ɗabi'un biyu da gare ni, Allah ne ya bani su kyauta a ɗabi'ata, ko ni ne ke siffantar da kaina da su? Kun san ɗabi'unka iri biyu ne. Akwai ɗabi'ar da za ka kai da kanka baka san ya akai ka same ta ba, kyauta ce kawai daga Allah. Yanzu za ka iya zuwa cikin gida ka isko wanda gidansu ya shahara da fitina da kwaɗa da rigima, mazansu da mata, amma sai ga cikin gidan akwai wani shi kadai, sai ga Allah ya yi shi mai natsuwa, bai son rigima, bai son hayaniya. In ka kalli tarbiyyar gidan, kai ka san ba tarbiyyar gidan ta koya mai wannan ɗabi'ar ba. Kuma in ka tambaye shi ina ka koya, zai ce ma shi ma haka ya ga kanshi. To da haka malamai suke cewa al-akhlaq, ɗabi'un mutum iri biyu ne. Akwai akhlaq wanda suke jibiliya ne, Allah ne ya ɗabi'antar da kai, ya halicce ka da su. Sannan akwai ɗaya ɓangaren akhlaq ɗin da su gun muktasaba, kai ne ke ƙoƙarin yi ma kanka tarbiyya a kai, ko ya zamanto tun kana ƙarami an maka tarbiyya a kai. Yanzu misali, kowa daga cikin mu a nan in zai ma kanshi adalci, in ka tsaya ka natsu kai da kanka ka zauna, musamman inda ba kowa ba hayaniya, aka ce ka yi ma kanka muraja'a, ka yi revizan kanka da kanka, wani aibi gare ka? Da yawan musan aibukan. Wani zai ce maka shi matsalar shi ya sani shi ne yana da gaugawa cikin lamurra. Wani zai ce maka shi matsalar shi shi ne bai da haƙuri, bakar zuciya da zahin zuciya gare shi, nan da nan ya hau. Wani zai ce maka shi matsalar shi ya san taurin hannu gare shi, bai saki. Zai ga shi da kanshi ce shi ya san a wajen dala kam babu ɗagawa. To irin waɗannan ɗabi'un da ka san kana da wanda aibi ne, to yana daga cikin abin da ya kamata kai ma kanka shine ka tarbiyyantar da kanka wajen saba ma wannan mugunyar ɗabi'a. To ai wannan shine ma'anar Ƙur'ani da sunna da ake karanta ma. Abinda kake da mummuna, Ƙur'ani da sunna sai zo su wanke ka, kai aiki da Ƙur'ani sai ka cire ma kanka wannan ɗabi'a. Amma baya daga cikin wayo da hangen nesa, kai da kanka ka san kana da wani aibi kuma ka zauna da shi ka ki canza shi, sai zamanto kamar ka zaɓar ma kanka abin da yake wanda baya da kyau. To ala shadda sai annabi yake ce mishi waɗannan ɗabi'un guda biyu Allah ne ya ɗabi'antar da kai da su. An fahimci wannan? To shi yasa zaka samu ko a babin mu'amala abokai guda biyu, ko babin mu'amala uwaye da ɗansu ko ‘yarsu ko mata da miji, zaka iya ganin akwai wanda yana da waɗansu nau'uka na baiwa, nau'uka na baiwa wanda Allah ya ba ɗayan kun bai ba ɗayan ba. Sai ka isko mata da haƙuri, Allah ya haɗa ta da miji butulu, wanda shi kuma zuciyar shi a hannu take. An fahimta? Kun ga ko a babin aure, kamar yadda na ga ɗazu, kun san maza a babin aure kashi uku muke. In baka san wannan ba, akwai raguwa. Akwai namijin da misali ne, akwai namijin da mu'akis ne, akwai namijin da mukammil ne. Da kai aure cikin ukun nan wanda sahu kake Yi aure. Ta yiwu da na gaye su haka baka fahimce su ba, amma aka yi bayanin zaka shi kasan su, ba waɗansu baki ababe ba ne. Akwai namijin da ko kuma matar da in ta zo aure su suna da me almithliya ne, irin su ne suke so su aura. Ma'ana wanda yake kama da kai kake so ka aura. Kama da kai ɗin nan zai iya ɗauka ababe da yawa, zai iya ɗaukar a al'ada, zai iya ɗauka a ɗabi'a, zai iya ɗauka a ilimi, zai iya ɗauka a halitta. Yanzu akwai wanda za ka gan shi dogo ne, in ba mace doguwa kun bai so. Kaga wannan me mutum ne wanda yake misli, irin shi ne yake so. Yana hori ya ce bai so sai hora, yana baki ya ce bai so sai bakan mace, yana ɗan gajere ya ce ina za ya da wata doguwa, shi ma gajere yake so. An fahimci wannan? Yana ɗan boko ya ce duk mace da ba 'yar boko ba zai aure ta ba. Yana ɗalibin ilimi ya ce duk matar da ba ɗalibar ilimi ba zai aure ta ba. Yana ɗan ƙabila kaza ya ce duk matar da ba 'yar ƙabilarsu ba ba zai aure ta ba. To kaga wannan za ka same su cikin maza, za ka samu cikin mata. Wanda shi ne wanda allazi yamilu ilal mithl, allazi yamilu ilal mithl, wanda irin shi ne yake so. To akwai wanda mu'akis ne, shi akasin kan shi yake so. Idan yana dogo sai ya ce gajeren mace ke birge ni. Idan tana doguwa ta ce gajeren namiji shine duniyarta. Ko ka samu gabjeje ƙato buɗaɗɗe ya ce shi siririya yake so. Kaga wannan mu'akis ne. An fahimta? Ko ka same ta shankalalla ta ce dogon namiji ko ƙaton namiji take so. Ko ya ce shi ɗan arabiya ne amma yanzu 'yar boko yake so. Ko shi ɗan kasuwa ne 'yar boko yake so. An fahimci wannan? Yana son akasin shi. To akwai wanda kuma yuridu takmil, to wannan shine da matsala. Dan akwai wanda yake yin shi da kyaukyawar manufa, akwai wanda yake shi da mummunar manufa. Shine namiji ne ko mace yana da wata kasawa, to yana son ya nemo wanda zai ruhe mai wannan kasawa. Ta yuyu anniyar shi, wato niyyar shi, niyya ce kyaukyawa, yana ganin yana da tawaya da aibu kaza da kaza da kaza, bari ya auro mace da za ta taimaka mai wajen canza wannan aibin. To kaga nan manufa ce kyaukyawa. Amma talaka ne yana fama da talauci, sai ce bari ya duba ina wadda mijinta ya mutu ya baro arziki, saboda mai nakasun da garai na talauci yayi mai ya ruhe wannan ƙofar. Kaga wannan ba kyaukyawar ba manufa ba ce kyaukyawa. Ko kuwa mace ce tana ganin to ita gidansu dai sun taso a talauci, ba arziki ba kaza, ina za ta samu wani hamshakin mai kuɗi ko da ta barbaɗa mai guba ne bayan shekara 2 ko 3. An fahimta? To ta wannan babi mata masu addini da yawa tana ake yaudarar su. Mace ce tana sa hijabi, tana sa shoshet, tana sa niƙabi, tana da addini kamila, sai wani ɗan giya ya ganta, ko wani mashayi taba ya ganta, ko wani mazinaci ya ganta, ko wani mawaƙi, wani mutum dai wanda yana da ababe wanda suke na zunubai da shari'a ba ta so, sai ya zo ya ce mata kinga, ni abin da ya sama ni ka son ki saboda ke malama ce, ban yi karatu ba, ina son in auri mace da za ta karantar da ni. Ƙarya yake. In ba ka zan malalaci ba, kai sai ka auri mace da za ta koya ma karatu sannan za ka yi karatu. Duk malaman da ke ƙasar ku ba wanda ya isa ya karantar da kai sai matarka. Ko ya ce kin gani wallahi in kin aure ni shaye-shayen nan da nake yi, na san tun da kina da kirki za ki rinƙa min wa'azi in canza. Ko ga ɗan bid'a, ɗan shi'a ko ɗan wata aƙida, ɗan gungiya, ko ya zo wajen mace ahlus sunna ya ce mata zai aure ta, daga baya zai zan ahlus sunna. To sai bayan an zo an yi aure, ku lura yana daga cikin ababe masu wahala a duniya mace ta iya canza namiji, yana da wahala. Malamai suka ce yana daga cikin sirrin da ya sa Allah bai halatta ba mace musulma kahiri ya aure ta, saboda galibi a cikin gida namiji shi ke jan mace, inda ya kaɗa ta can take. Shi yasa musulunci bai yadda ba ita mace musulma ta auri kahiri, amma ya ba da dama namiji musulmi ya je ya auro mace kirista ko bai yahudiya.
Na daga cikin fa'idodin haka yana iya musanya ta, ya canza ta shigo cikin addini. Za ka iya samun namijin da zai iya musulunta saboda mace, za ka iya samu da gaske kuma yake. To amma a zamaninmu yanzu da makaryata sun yi yawa, to abun akwai sai an bi a hankali. Kun ga ummu wannan Ummu Sulaim, lokacin da Abu Talha ya zo nema auren, ta ce irin ka ba a watsi da nema aurenka, amma akwai matsala. Addini na bai yarda min ba in auri kahiri. In za ka yadda ka musulunta to ba matsala ba ne, musuluncin kama shi ne sadaki. To a wannan zamanin ko kahiri bai ƙarya. A wannan zamanin da su Annabi alaihi salatu wassalam, ƙarya babban aibi ce. Kahiri ma na jin kunya a ce a tarihin shi ya taɓa ƙarya sau ɗaya. To a yanzu ha wani musulmin ma sharara ta yake, balle kahiri. To kenan kaga irin wannan sai an bi a hankali, in an tabbatar da gaskiyar shi ya musulunta, to a lokaci ana iya a bashi aure. To kenan za ka yi aure ya kamata ka sani kai yanzu misluka ne kake so, ko mu'akasa kake so, ko takmili ne kake son yi. To kuma tana iya yiwuwa musamman namiji ra'ayin shi ya sha bamban a wajen auren rake guda huɗu da yi. A karo na farko ya ɗauki almislu, a karo na biyu ya zo ya yi almu'akasa, a karo na uku ya yi takmili. Duk tana iya yiwuwa ga namiji, dan shi namiji ya yi samun wannan damar sama da mace. Mace aure ɗaya, namiji guda ne zaki, sai dai in kashe auren zaki ki wani. Ina muka kwana? Yawwa, qala haddathana Abu Khaythama qala haddathana Jarir ibn Abd al-Hamid ad-Dabbi an Suhail ibn Abi Salih. Suhail ibn Abi Salih, waye Abu Salih? Zakwan as-Samman ɗin nan dai, Zakwan as-Samman, to dan shi ne wannan Suhailu. An abihi, yana riwaya daga baban shi Abu Suhail kenan, Zakwan as-Samman. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, Abu Huraira yake cewa kana yaqulu, an Abi Hurairata qala kana yaqulu udlu ya bani Farrukh. Abu Huraira ya kasance yana cewa ku matso ya ku ‘ya'yan Farrukh, wato ya ku ajamawa, kamar yadda nan Sheikh Albani ya saya ne al'ajam, wato ana nuhin ajamawa. Ya ka ce al'ajam shine wanda ba larabawa ba. Ya ce law kana al-ilmu mu'allaqan bis-surayya, da a ce ilimi wani abu ne wanda an yi nisa da shi, an kai shi ga wata tauraruwa an rataye shi, lakana fikum man yatanawalu, daga cikin ku akwai mai iya taɓo shi. Wato nan kama Abu Hurairah na ga zaburar da waɗannan ɗalibai ne, ɗalibai ne suka zo suna karatu wanda ba Laraba ba ne. To kaga abin da suke koyo ba yaran su ba ne. To shine sai ya kalli yadda suke da ƙoƙari. Wata rana sai ya zo zai karantarwa a wajen mimbari, sai ya ce ku matso ya ku banu Farru. Ya ce saboda inda a ce ilimi rataye yake ga tauraruwa, to da cikinku akwai mai iya taɓo shi. Wato saboda ƙoƙarinku da kuzarinku za a iya samun ma wanda zai iya linƙayawa ya taɓo wannan ilimi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن سهيل أنه قال، يتي كان أبو هريرة، أبو هريرة يكسن إذا نظر إلى أبي صالح، إن يكلي أبو صالح ذكوان السمان المدني، قال يكنشي ما كان على هذا أن يكون من بني عبد مناف، أي bai zama abin dole ba akan irin wannan ya zama yana cikin Banu Abdi Manaf. Abu Salih asulin shi maula ne na Juwairiya, kamar yadda kuka gaya baya, ‘yantaccen bawa ne. To kun san wanda yake bawa ne aka ‘yantar da shi baya zama asuli da waɗanda suke ‘yan asuli ne, wanda su ne ma sarakuna ko suke mallakar bayi, ba su zamantowa ɗaya. To shine Abu Hurairah yake so ya nuna ma mutane cewa Abu Salih ɗin nan duk da asulin shi bawa ne da aka ‘yantar da shi, baya cutar da shi tunda ya samu ilimi da daraja ta karatu, bai cutar da shi dan bai zama ɗan Bani Abdi Manaf ba.
Wanda Banu Abdu Manaf masu asuli ne, masu daraja ne, masu mutunci ne. Wato Abu Hurairah na so ya ce ilimi zai baka darajar da wata kabilar ma ba ta baka shi. Shine maksuda abin da Abu Hurairah yake so ya gai. To sai mu kwana nan, mala armana cewa lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, walhamdulillahi rabbil